Nuna Annabi Isa alaihi salatu wassalam ba Allah ba, bawa ne na Allah. In muka duba za mu ga cewa ko shi a cikin Bible ɗin babu wani guri ko da guda ɗaya inda Annabi Isa alaihi salatu wassalam shi da kansa ya ce shi ne Allah maɗaukakin sarki a bauta masa. Annabi Isa alaihi salatu wassalam bai taɓa faɗin haka. Za mu ga cewar duk wanda suke bauta wa Annabi Isa alaihi salatu wassalam, wato suna bauta wa hukuncin kansu, amma ba Annabi Isa alaihi salatu wassalam bai ce su bauta masa. Za ga cewar ga gurare nan da dama a cikin littafin Bible wanda Bible da kansa ya nuna cewa Annabi Isa alaihi salatu wasalam ba Allah ba. Ya nuna misali yanzu idan ka ɗauki Gospel of John chapter 15 verse number 1, Annabi Isa alaihi salatu wasalam yake cewa ku yarda da Allah kuma ku yarda ni. Ma'ana Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya ce a yarda Allah kuma a yarda shi, ma'ana ai imani da Allah maɗaukakin sarki sannan kuma a imani da shi. Ka gani, a matsayinsa na manzo kenan, na manzon Allah kenan, ma'ana ɗan aikin Allah kenan. Abin da ake nufi da ma'ana manzo, ana nufin misali ɗan aiki, ɗan aiki, misali ɗan aiki. To an ce manzon Allah kuma abin da ake nufi ma'ana ɗan aikin Allah ke. Za mu ga annabi ne na Allah, amma Annabi Isa alaihi salatu wasalam, he was not God, he was not Almighty God. Almighty God sent in this world, but he was not God. There is no God but Allah. Allah is one and only. Jesus himself said that. Wato an tambayi Annabi Isa alaihi salatu wasalam, aka ce wani ne, aka ce wani umarni ne mafi girma? Annabi Isa alaihi salatu wasalam bai tashi ya ce umarni mafi girma, ya ce Allah ɗaya ne. Don muka duba za mu ga cewa Annabi Isa alaihi salatu wasalam shi da bakinsa da kansa ya ce Allah ɗaya ne kuma babu wani Allah sai Allah. Ya ce ka so Allah da zuciyarka. A cikin littafin Bible wannan ba muke magana. Ya ce ka so Allah da zuciyarka, ka so Allah da gangar jikinka, ya ce ka so Allah da ruhinka. Haka Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya faɗa. Za mu cewa Annabi Isa alaihi salatu wasalam ba Allah bane. He was servant Almighty Allah. Servant ne, ma'ana dan aiki, dan aika ne, ma'ana bawa ne na Allah, bawa ne na Allah kuma dan aikin Allah ne. Amma Annabi Isa alaihi salatu wasalam, in ka duba littafin Bible gaba ɗaya kafinsa, babu inda Annabi Isa alaihi salatu wasalam shi da kansa ya ce shi ne Allah maɗaukakin sarki a bauta masa. Annabi Isa alaihi salatu wasalam bai taɓa faɗin haka. Duk wanda kaga suna bauta wa Annabi Isa alaihi salatu wasalam, ma'ana suka riƙe shi a matsayin Allah ne shi, to kawai sun yi asara, sun yi asara, kuma sun kauce hanyar koyar Annabi Isa. Koyarwar Annabi Isa alaihi salatu wasalam da ya a cikin littafin Bible, abin da ke nuna, ma'ana abin da aka kawo a cikin littafin Bible wanda ya farfaɗi maganganunsa a cikin Bible, ma'ana shine a bauta ma Allah subhanahu wataala shi shi kadai, kada a haɗa shi bai da abokin tarayya. Abin da shi kanshi Annabi Isa ke faɗa cikin Bible yana nuna cewar Allah subhanahu wataala shi shi kadai ne ba da abokin tarayya. Misali.